Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Kuma ba kai ka yi jifan ba lokacin da kai jifa, sai dai Allah ne ya jifa. Lokacin da yaƙi yakan kama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗebi tafi na tsakuwa da ƙasa, sai ya dubi ɓangaren kafiran sai ya watsa, ba wadda wannan tsakuwan bai shiga idonsa. To za a yi yaƙi, tsakuwa ya shiga ido, ana ƙoƙarin share ido, ai kaga dama ta samu.
Sosai. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eh. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Allah ce ba kai kai jifan ba lokacin da ka jefa, lokacin da ka watsa, walakin Allah harama, Allah shi ya watsa shi a cikin idandunansu. Ai hannu ba zai iya a watsa ƙasa da shi ya shiga idon kowa ba. Allah ce to ni na yi aiki. Shi yasa a can ya ce wa man nasru illa min indillah. Saboda ka mayar da al'amarin kowace irin nasara zuwa ga Allah, shi ma alamar nasara ne. Alamar nasara ne. Duk lokacin da ka ga wata nasara a rayuwa, ka mai da ita zuwa ga Allah. Wayo da dabara ba zai iya ba da mafita zuwa ga wannan nasarar ba. Ba zai iya ba. Shi ne ma'anar la haula wala quwwata illa billah. In Allah ya sanya dace, to shikenan sai kaga komai yana tafiya daidai. Shiri in ba na Allah ba ne rusheshe ne. Shiri in ba na Allah ba ne rusheshe ne. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Allah ce domin Allah ya jarrabci mu'minai daga wajensa jarrabawa mai kyau, a ba su nasara, ga ganima, ga kwanciyar hankali, ga irin abubuwan da muka ambata ya gabata kafin ma a fara yaƙi. Allah ce to duka jarrabawa ce. Kuma idan ka kalli rayuwa ta fiskar da ta dace, za ka gane Allah ke gudanar da komai. Allah ke gudanar da komai. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Allah ce domin ya jarabci mu'mini da kyakkyawan jarraba. Allah ya baka ilimi na addini, ya ma daraja. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ce? Jarrabawa ce. To kuma sai ya ga yadda za ka sarrafa wannan ni'iman ka gudanar da ita. Idan dukiya ce, idan lafiya ce, duk abin da ake ci. Ka yi amfani da damarka. Ka yi amfani da damarka kafin lokaci ya ƙure. Ina gaya ma 'yan uwa waɗansu sun san abin da ya faru satin da ya wuce na wani bawan Allah wadda ya kwanta rashin lafiya. Na tashi da safe sai na ga text message ɗinsa a wayana. Ya yi sallama ya ce, "Malam, don Allah ina so in yi magana da kai. Sunana wane wane, ba ni da lafiya, ina asibiti kaza. Amma don Allah ka taimake mu yi magana da kai kafin na mutu."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har yanzu yana waya.
Inna lillahi.
Har ma akwai damuwa ko ba damuwa? Ya ce, "Malam, sunana wane wane, ina fama da ciwo kaza, jikina ya mun tsanani, ina kwanciya a asibiti kaza. Ina so mu yi magana da kai, don Allah ka taimaken mu yi magana kafin na mutu." Da na buɗe wayana na gani sai na kira shi, sai na ji irin yanayin rashin lafiyan ya mishi. Zai fara mun bayani, na ce ka bari ina zuwa. Sai na ɗauki mota na tafi asibiti. Ya je na same shi. Yanayin ba daɗi. Ya ce min, "Malam, ba wannan jinyan da nake yi ne ya dame ni ba." Ya ce wani rashin daidai ne da na yi a kan hakkokin mutane.
Inna lillahi.
Ya ce ina tsoron haɗuwa da Allah da wannan hakkokin.
La hawla wala quwwata.
Harka yake irin na sana'a haka. To amma sai ya dinga ha'inci irin wajen estimation haka da ake bayar. Kasan galibi irin wannan na faruwa. Da kansa, da kansa Alhaji Isa ya lissafa duk waɗanda yake riƙe da su wadda ya musu aiki ya kuma ha'ince su. Na ce mishi to ka ban nomban wayoyinsu. Ya ce duka yana cikin wayansa. Duka muka ɗauka. Na ce mishi to ka yi haƙuri, zuwa gobe in sha Allahu za ka ji ni, za mu tuntuɓe su mu yi magana da su. Na farkon da na fara kiran, na ce mishi ka san wane wane? Ya ce min eh na san shi malam. In ce mishi to shi ya neme ni. Ka san ba shi da lafiya? Ya ce min a'a bai sani ba. Na ce to shi ya neme ni akan aiki da ya maka na kaza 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 kaza. Ya ce eh ma'aikacinsa ne. Na ce to ya gaya mun ga irin abubuwan da ya yi a wajen maka aikin nan na ha'inci. In ce amma bayi da lafiya. Saboda haka muna roƙonka inda hali don Allah ka yafe mishi ko kuma a yi rubutu akan abin da yake hakkinka a wajen shi. Ya ce wallahi malam na yafe mishi duniya da lahira.
Allahu Akbar.
To shi da ya je asibitin duba shi ma sai da ya ba shi 250,000. Duka muka kira su. Mutum biyu ne kaɗai suka ce a ba su rabin abin da ya ha'ince su. Duka shi ya faɗa da kansa. Wallahi da muka koma muka same shi, muka ce mishi duk wadda ka ba mu sunayensu nan gaba ɗaya an warware magananka sun yafe maka, waɗansu an biya su. Wallahi sai dinga alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah.
Bayan wannan abin da ya faru kwana 2 Allah ya mai rasuwa.
Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah.
Amma dai wannan maganan ai na san bai wuce sati 2 ba kuma masa? Bai kai ba ma? Bai kai sati 2 ba. To dama ka yi amfani da damarka. Inda ya tafi da wannan rigimar, ƙaramar rigima ce? Har yanzu mutanenmu iyalai bashi suke tambaya waye mai binka bashi, ba za a tambayi wa ka cuta ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Allah ya sa kwanciyar hutu ne.
Amin. Amin.
To duk lokacin da ka samu dama a rayuwa ka yi daidai. Wannan muna faɗa ne saboda masu sana'a da yawa sun shiga. Wannan abubuwa in gyaran mota ne a ƙara, idan rufin gida ne a ƙara estimate, idan wayarin ne a ƙara estimate, mai gyaran mashin ya ƙara, mai kaza. Wannan kaya da kake ɗauka yaushe za ka biya? Yaushe za ka biya?
Gaskiya ne.
Rana ɗaya ajali ya zo ya cin maka, hatsarin mota ne, a'a wani jinya ne, ka tafi da wannan karikicin jama'an ya yi da ka yi da shi.